Mutanen da suka tsinto Annabi Musa a jaririn nan sai suka ce, to anya kuwa ɗan nan za a bashi kuwa? Ana zuwa sai Annabi Musa, sai a Fir'aunu sai ya ce ma, ya ce to ga wani yaro da aka tsinto, kinji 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 kinji, dama bokayen sun ce mashi ga abin da zai faru, kuma ga wanci ta warke. A don haka nan, amma tun da ta warke bari a yanka shi. Sai Asiya matan Fir'aun ta ce, a'a, ina, ai wannan ba daga Banu Isra'ila ba ne, wannan ba dan Banu Isra'ila ba ne, wannan Allah ne ya zo da shi akan ruwa, ba daga cikin Banu Isra'ila. Sai ce, eh, kuma kin yi gaskiya. Faltaqadahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Ko ba haka Allah ya ce ba? Da kanshi wasu ya ce mata, ya ce ma sai kuma ki gaskiya, lalle ba daga cikin Banu Isra'ila ba ne. Sai ta ce ka a ije mana shi, zai mana amfani. Wannan gashi shine aka ije Annabi Musa a gidan Fir'aunu. Allah ya dinye mashi magani, ya nuna cewa Fir'aunun banza wane ne shi. Sai aka ɗauko wanda zai gusar da mulki shi ko aka kawo shi. Idan ya tashi gashi in yana rurrufe, Annabi Musa sai kai a lokacin sai ya ce, me yasa kika ƙara faɗan kika ce wannan ba daga Banu Isra'ila? Ce ai ba daga Banu Isra'ila ba ne. Kuma sannan ai ka ce duk wanda aka haifa a wannan lokacin, wannan baka gin shi ba, wannan ai ba yanzu aka haife shi ba. Sai shi kuma Fir'aun sai ce, eh, gaskiya ne, saboda irin tsawon da Allah ya mashi, gashi jariri ne, ba za ka ce dan shekara ɗaya ba ne ma, ba za ka ce dan wata ɗaya ba ne ma, ballantana ka ce to wanda ya gashi zai ce wannan ya kai shekara 2 ko 3 ma, amma gashi a kwance matsayin jariri. Sai Fir'aun ya ce, eh, kuma kin yi gaskiya na biyu. Da ya zo bayan 'yan kwanaki kawai sai aka ga ya fara rurrufe da rufe. Sai Fir'aun ya ji tsoro, sai ce, anya jariri a ce yana rufe? Yana matsuwa sai Fir'aun ya ɗauke shi, da ɗaukan shi kawai sai ya ja gemun Fir'aun, sai Fir'aun ya yi ihu, sai ya ce, kai, wannan na ce maki zan ce ai yaro ne wannan, ba yin shi ba ne, dan jariri ne. Sai Fir'aun ya ce, to bari mu gwada shi. Sai aka ɗauko kuɗi, aka ɗauko wuta aka ije, aka ɗauko abin zaƙi, aka ɗauko wuta aka ije. Bari mu gani in bai sa abin da yake ba, jariri ne, wajen wuta za shi. In kuwa sa abin da yake, zai je wajen zaƙi ne. Kawai sai ya je, yana zuwa kawai sai aka ga ya ɗauki garwashin wuta ya sa a bakin shi. Ai dalilin da yasa kenan Annabi Musa sai mai gura-gura, shi yasa kaga a cikin suratul Daha sai ya ce, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani. Wannan saboda shi na gura-gura, yafqahu qawli. Kaga abin da ya ce kenan. To ka dalilin gura-guran na Annabi Musa, ai wuta ne yasa yana ƙaramin nan. Daga yana gani ya sa wuta, sai ce gaskiyanki, wannan bai sa abin da yake yi ba, ba komi. An juya tunaninsa. Shine kaje ayi Fir'auna a wani waje can yake cewa, alam nurabbika fina walidan wala bisa fina min umrika sinina wa fa'al fa'alka allati fa'alta anta minal. To ai dalilin da yasa kenan, saboda ya ga yadda suka yi mishi. To ka kun ji yanda takaitaccen wannan kisan. Amma ai abin da ya sa Haruna shi ma da uwan ta haifi Haruna, akwai dama. To Annabi Musa da shi Fir'auna sai ya ce, to tunda haka ne, abin nan ɗin shi ma'aika, abin nan ɗin faɗin shi suka ce, to ya Fir'aunu, yanzu kana sa duk ana kashe ƴaƴan da aka haifa namiji a Banu Isra'ila, to ya za a yi muna mulki, za a wayi gari fa nan gaba ba wani namiji kenan, mu za mu kowa muna mulki kuma mu riƙa aiki? Sai ce, to shikenan. To in aka kashe ƴaƴa wannan shekara, wani shekara duk yaron da aka haifa ba za a kashe shi ba. To a shekaran da ba za a kashe ɗa ba, sai aka haifi shi kuma Haruna.
Dalilin da yasa kenan, to kaga inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, ba cika mata gurinta ba, kuma ba buƙata ya biya ba. To kun ji kissan Annabi Musa kenan, har ga abin da ya faru. To mu je, shine wannan, shine kaji fa jama'a fi ayatin wahidatin bainal amraini, tsakanin al'amarin nan guda biyu, cewa irli'ihi, To da kuma nahayi da cewa la tahafi wa la tahzini.
ونهيين. وخبرين.
Da habari da labari guda biyu.
وبشارتين.
Da bishara guda biyu, yake cewa Allah yake cewa inna waja'iluhu minal mursalin. Ba bishara ne ba? Ya mata bishara ne, waja'iluhu minal mursalin. Sai ko gashi. To mu je.
وهذا نوع من إعجازه.
A wannan nau'i ne min ijazihi, daga ijazi na Alqur'ani, takaitaccen kalma mai ma'ana da yawa.
منفرد بذاته.
Kuma makaɗaici, abin kaɗaita da zatinsa a yanda yake.
غير ملاف إلى غيره.
Kuma ba abin lafawa ba zuwa ga waninsa, ala taƙiƙi, bisa ga tabbatarwa Da ingantacce.
الصحيح. من القولين.
Na ƙaulin na zantuttukan nan guda biyu.
كون القرآن
Kuma kasancewan Alƙur'ani
من قبل النبي صلى الله عليه وسلم.
cewa ta wajen Annabi ne alaihi salatu wassalamu.
وأنه
Cewa wa annahu ata Ya zo ute bihi ko atabihi, Atabihi, ya zo da Qur'ani.
به معلوم. أتى. معلوم.
A wannan malumun ne.
ضرورة.
Kuma akan lalura ne wanda kowa ko ka so ko ka ki, lalura wannan haka Allah ya shirya.
صلى الله عليه وسلم.
Kasancewan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine abin kadaita da shi.
تحديا به. معلوم.
Kuma ma'lumun lalurati, shi ma ma'lumin ne, shi kare aka sani ko ba wani wajayayya akai.
وعجز العرب من عدل.
To wa ajazul arabi, da gajiyawar Larabawa, anil itiyani bihi, daga zuwa da Alqur'ani.
معلوم.
Kun a malumin ko shi ai ma malumin, tunda ba Allah ba har manzo Allah ya ce kenan, ya ce to shikenan, ka faɗa musu su zo da misalin wannan Qur'anin ma. Allah ya ce walan tafalu, ba za su iya aikata ba, su isa iya yi ba. To mu je.
وكونه في فصاحته.
Kuma da kasancewan Alqur'ani fi fasahati, yana daga cikin fasahan shi.
حريقا.
Harikan, wanda ya keta lil'adati, ga al'ada.
معلوم.
Ya keta al'ada, abu ne wanda ya wuce lissafin yadda aka sani. Ma'lumun, ma'lumi ne laluratan, kuma kan lalura.
للعالمين.
Ga alam gaba ɗayansu ba wanda ya isa iya zuwa da Alƙur'ani, walau kana ba'alun li ba'alin zahira, ko da wancan zai taimaki wancan, ba isa iya zuwa da Alƙur'ani ba.
فصاحته.
Don haka nan bil fasahati, saboda fasahan da ke cikin Alƙur'ani.
وجود البلاغة.
Da huskoki na balaga.
وسيل من ليس أهلها.
Wasabilu, kuma hanyar mallaisa min ahliha, wanda yake ba hanyar wanda ba bai zama hanyar alamu zalika ko Ilmu zalika, ilimin haka.
علم ذلك.
Don haka nan wasabilu, hanya ne ga man laysa min ahliha, ga wanda bai zamo daga ahalinta ba. Ilmu zalika, suna haka, bil ajzil munkirina, da gajiyar da wanda suke da inkari akan manzo Allah, saboda sai ga sai su riƙa cewa haza qaulul bashar, ko ba haka suke cewa? Ko su ce haza sirrun mustamir, ko ba haka suke cewa ba? To mu je.
من أهلها.
Daga ahalinta.
عن معارضته.
Ga dukkan wanda ke an mu'aralati, daga dukkan abin mu'aralansa, wanda tun da ya ce to ku zo da shi, ku zo da irin shi in kuna in za ku iya.
اعتراف المقرين.
Don haka nan wa tirafil mene Da hurucin masu almuqirrina, ko ba shine ko almuqirrina, masu huruci.
المقرين. بإيجاز بلاغته.
Da ijazin balagan Qur'ani.
وأنت إذا
Ta'ammalta, kai ka sani idan ka lura da ƙaulahu, zancen Allah ta'ala madaukin sarki.
ولكم في القصاص حياة.
A ga wani aya, walakum fil qisas hayatun, akwai rayuwa a cikin qisasi. Qisasi shine ka kashe wani a kashe ka, ka ji wani ciwo kai ma a ji maka, ka yanka mu mutum kuni kai ma a yanka naka, duk shine kisasi. Yau in ana kisasi, kowa zai zauna lafiya. In ka yi a maka.
A yanzu misali, mutum da ya je ya sata aka yanke hannunsa, gobe da ya ƙara zuwa sai aka yanke kafan shi, jibi da ya ƙara zuwa ya yi sata, anya zai je kuwa? Mutum ne ya je ya ɗauki dukiyanku ya cinye, an mashi hukunci, hukuncin ɓarawo. Mutum ne ya je ya yi zina, an kama shi, in yana da mata ya taɓa yin aure, an kashe shi. In bai da aure, an kama shi an mashi bulala, kuma sai an tara dangin shi da mutanen anguwarsu da mutanen garinsu, an wulaƙanta shi a cikin jama'a. Anya zai ƙara zuwa yi? To rayuwa ba zai daidai ba. Kai da ka je ka yi sata aka yanke hannunka, wani ba zai je sata ba, shi ma yanke hannun shi, ba za a zauna lafiya ba. Wanda ya je kashe wani, shi ma an kama shi an kashe shi, wani zai je ya ƙare ya kisa shi. To kaga, to don haka nan, to a cikin wannan kalmar shi ma, to magana dai ita ma ga ijazi, ga kuma ma'anoni mai girma a ciki.
قوله.
Zancen Allah yana cewa Fala fauta wa uhizu min makanin qarib.
ترى إذ فزعوا.
Inda Allah ya cewa Walau tara, ba da kaga isfuzi'u, lokacin da aka razanar da mutane, lokacin da za mutum zai mutu.
ولو ترى. ولا فوت.
Akwai lokacin da mutum ya kai ga razanar da ya kai haka, gashi zai mutu.
ولا فوت.
Fala fauta, ba magudana, bai sai gudu ba.
أخذوا.
An kuma kama su A wuri wanda yake kusa daga rayuwar duniyar nan, yana gidan shi an kai shi, mutum ya tabbatar za a kai shi rami ne.
من مكان قريب.
Daga wannan na zahiri za a kai shi wani dan wani rami ne, ko bai isa ya gudu ba. Ka taba ganin mutum zai mutu a ce ya gudu? Ka taba gani? Ai ba zai taba yiwuwa ba.
قوله.
To kaga ya ce to shi ma nan wani abu ne wanda yake magana ne, aya ce gata, amma magangatu a taƙaice, amma maganganu ne ga su masu zurfi a ciki. To Qur'ani shike da wannan ijazi da ijazi, ijazi wa ijazu, ga takaitaccen magana, ga yawan ga ma'anoni mai yawa. Kun ga ijazu gajiyarwa, baka isa kai ka iya kawowa ba.
قوله.
To kamar zancen Allah yana cewa
ادفع بالتي هي أحسن.
Fa izal ladzi na'am Kana waliyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqa illa zu hazin azim wa ma yanzaganaka min shaytan nazgun fasta'iz billah.
بينك وبينه عداوة.
Ko ba shine ayan ba? To sai gashi a wani aya sai Allah yana cewa idfa, ka tunkuɗe, ai as-sayyi'ata, mummunan aiki, billati hi ahsan, da abin da ya zama fi kyau. Idan mutum ya maka mummunan abu, kai kakka ce zaka rama, kai mashi alherin da ya wuce lissafi ne kai mashi.
فإذا الذي بينك وبينه
Adawatun, idan akwai adawa ga tsakaninka da wani,
أنه ولي حميم.
Za ga ya koma kamar masoyi wanda yake na kusa tsarkatacce. Kuma haka ne, mutum ya cutar da kai, maimakon karama sai ga kawai ka kalle shi, ka ma ɗauko alheri ka bashi, ka ma ce mishi don Allah kai haƙuri, sai jikin shi ya sanyi. Gobe za ka ga ya koma masoyinka. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce wa ma yalqaha illa allazina, sai wanda suka yi haƙuri suka jure. Wa ma yalqa illa, sai mai rabo fa yake da wannan, saboda kai ana maka ne zaka ce kai ma sai ka rama.
وقوله.
To zancen Allah yana cewa
قيل يا أرض ابلعي.
Wa ya arlubla ma'aki wa ya sama uqla'i wa gilal ma'u. Ko ba shine haka ba? Wasu tawal judi ko? To shikenan. Ai ya ce to ba ku ganin ga wani aya ita ma, ya arlubla ma'aki, ya ƙasa ki haɗiye ma'aki ruwanki, Wa ya sama uqla'i, sama riƙe ke ma ruwan kake sauko da shi.
ويا سماء.
In aka yi haka nan ba an yi magana ne akan annabi Nuhu ba? Ba haka aka yi ba? Wa ya sama uqla'i wa gilal ma'u, sai aka faƙar da ruwa. Wasu wala judi, sai kenan sai abin nan din ya daidaita zuwa ga judu. Judu shine wani dutse ne. To mu je. To ya ce ba ku ganin irin wannan kalama na Qur'ani?
Na.
وقوله تعالى.
Da faɗan Allah maɗaukakin sarki.
كلا أخذنا بذنبه.
Kullan, kowa a hazna bi zambi, muna kama shi ne da gwargwadon laifinsa.
منهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Faminhu, daga cikin waɗannan al'umma na baya, man arsalna alaihim mene?
حاصبا.
Wanda muka aika musu iska, rihan hasiba kenan, iska mai duwar watsu, iska ne amma duwatsu kawai take duro mutane, kakakaf tana faffasa kawunan mutane, shine hasiban. Wai ai hasibu, ai hasabu ne na dutse, shine hasiban, rihan hasibatan kenan, iska mai duwar watsu. To alhamdulillah, ba mu fara karatu kwanan nan, ba mu fara karatu da wuri, shi yasa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kara mana so annabi, Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya sa mu zama mu kayan annabi Muhammadu ne, Allah ya sa kayan mu gaba ɗaya kai gaba annabi Muhammadu, annabi ce a waɗannan kayana ne. To Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun masoyan mu da duk masoyan annabi Muhammadu duk inda suke, Allah ya biya bukatun su. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Wannan ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Kowa anan yana da bukatunsa, Allah ya san iyakan bukatun kowa. To Allah ka biya bukatunmu gaba ɗaya na. Masu son ma suke neman mu ta su da addu'a kan bukatunsu, su ma Allah ya biya bukatunsu. Allah ya tsaya mana a cikin dukkan al'amuranmu. Fata da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.